NCC ta zo da wannan damar ta porting na za ga mutum yana da layin Glo, amma kuma zai iya zuwa kamar kamfanin MTN ko Airtel su juyar da wannan layin ya dawo layin kamfanin Airtel, kuma kowa zai kira lambar ita dai ka sani. In ka kira lambar za ta shiga, duk da dai yanzu lambar ta koma kamfanin Airtel ko ta Nine Mobile ko ma ta MTN idan kana so.
Assalamu alaikum, Ma'am Bashir. Abin da na sani akan shi wannan issue din ya danganci abin da ake kira interconnectivity. Interconnectivity shine hada kira tsakanin kamfanonin waya da suke kishiyoyin juna. Misali, haɗa kira tsakanin MTN da Airtel ko MTN da Glo, dole akwai interconnectivity, ka gane? Saboda idan mutum yana da Airtel zai kira Airtel, normal network ɗaya ne. Idan mutum yana da Airtel zai kira MTN, dole sai ya yi crossing over daga Airtel ya tafi switch ɗin MTN. To wannan akwai kamfanin da NCC ta ware ta bawa rajista, su ake kira interconnecting companies. To su kamfanonin suna nan, su ma suna zaman kansu. Su kuma su ne idan za ka yi call ɗin yake routing ta tsakanin wannan interconnectivity ɗin sai ya shiga ɗaya layin. To wannan kamfanin dole sai an biya shi wasu kuɗi, wanda kamfani shine zai biya. Idan ya biya, daga cikin kuɗin da za a caje ka idan za ka yi waya ko text message. Idan misali zan tura message tsakanin Airtel zuwa Airtel, zai shiga straight, amma zan tura Airtel zuwa MTN, ba wannan naira 4 ne direct za ta je wajen Airtel ba. Akwai kuɗin da zai tafi wajen interconnector, wanda shine zai bani dama kira na ko text ɗina ya koma kan MTN. To ina ga matsalar da aka samu yawanci shine akwai wani kamfani banda mun taɓa yin aiki da su, mun taɓa ba su internet. Na san cewar akwai lokacin da za a ga suna bin telecommunication company miliyan 200, miliyan 300, miliyan 400. To tunda ana tare, kaya koda kuɗin sun taru, wasu suna biya bayan wata 6, wasu suna biya bayan shekara ɗaya. To maybe abin da ya faru ba zai wuce bashi tsakanin Glo da MTN din ba, wanda maybe shi Glo ne ko MTN bai biya ba, wanda shi zai sa idan bai biya ba kawai za a ce to shikenan, za a yanke wannan call din na interconnectivity. Idan kira zai shiga ba zai wuce ba saboda akwai bashi a kansu wanda ba su biya ba, ka gane? To shine da ina ga abun da zai iya faruwa, amma ban san menene ainihin makasudin matsalar ba, amma na san ba zai wuce haka ba. To amma kuma shi kansa rate din ba abu ne da wai kowa ya sani ba, tunda abu ne da bai shafi kowa ba. So ba wai abin da mutum zai iya faɗa ba ne ya ce okay, a interconnectivity rate tsakanin telecommunications na text kaza ne ko kuma na call kaza ne. Amma dai kowa ya san tunda text ne da huɗu ne, dole interconnectivity zai wuce naira 1 ba ko ma ƙasa da haka. Kuma call shi ma in kai per second ɗinka ka haɗa minti 1 wajen naira 6 ne ko naira 7, to ba zai yi a ce interconnectivity ya wuce wannan farashin ba, zai zama maybe naira 2 ko naira 3. Amma wannan tsakanin su ne, telecommunications ɗin da shi interconnecting companies ɗin.
To yanzu Zafrullah, wace illa kake ganin wannan takun saƙa tsakanin MTN da shi kamfanin Glo zai haifar, musamman ga su kamfanonin gwamnati da take samun kuɗin shiga ta dalilin kamfanonin da ma miliyoyin al'ummar da suke amfani da waɗannan layuka?
Tabbas za a dan samu yar matsala, amma ba gagarariya ba ce da ba za a iya samun mafita ba. Na farko dai babban kamfanin da zai samu matsala shine Glo din da MTN. To amma ina ganin dole za su samu yadda za su yi warware a tsakaninsu saboda a ci gaba da kasuwanci. Saboda idan ba haka ba, za ka ga shi layin Glo yana zama kamar second line, wani ma third line na mutane, wanda mafi akasari za ka kowa layinsa na farko MTN ne. To amma kuma gaba ɗaya kar ka manta NCC ta zo da wannan damar ta porting na za ga mutum yana da layin Glo, amma kuma zai iya zuwa kamar kamfanin MTN ko Airtel, inda ya tabbatar musu nasa ne, za su juyar da wannan layin ya dawo layin kamfanin Airtel, ka gane? So ko da kana da lambar, idan ya zama cewar ba za ka iya kira zuwa MTN ba, tunda MTN kaɗai su suke da wannan matsalar, idan ba za ka iya zuwa kira zuwa MTN ba, to za ka iya of course ci gaba da mu'amalarka da sauran layuka na Airtel da Nine Mobile. Idan kuma kana so ya zama kana samun connectivity har zuwa MTN, za ka iya zuwa kai porting wannan layin naka zuwa layin Nine Mobile ko layin Airtel, kuma kowa zai kira lambar ita dai ka sani. In ka kira lambar za ta shiga, duk da dai yanzu lambar ta koma kamfanin Airtel ko ta Nine Mobile Ko ma ta MTN ɗin idan kana so. So yanzu wannan babbar dama ce ga kamfanin MTN ɗin, tunda za su tabbatar da mutane cewar idan kana da matsala da wannan interconnectivity ɗin, layin ka baya shiga wasu layuka, especially MTN, kuma kana mu'amala da mutane da yawa masu MTN sun fi yawa, to kawai ka zo MTN kai porting lamba ka. To za ka ga mafi akasarin, mafi yawancin lambobin Glo ɗin za su dawo kan network ɗin MTN, kuma za a ci gaba da amfani da su. So ina ga jama'a masu amfani da waya ba za su samu matsala sosai ba, ba ce dalilin ɗin da ba su san yadda za su yi porting ba, ko kuma ba su ma san ana porting ba. Sannan kuma gwamnatin Najeriya ita ma ina ga ba lallai ne abin ya shafe ta sosai ba, saboda definitely za ta samu ɗan haraji daga kamfanin interconnection wanda Glo take biyan MTN ko kuma MTN take biyan Glo. To dole tana da wani kaso. To amma kuma of course idan daga baya layukan suka yi porting ko kuma aka warware, ina ga za a ci gaba da wayoyi da karɓar haraji da dai jigila kamar yadda aka saba. So ina ganin wannan kamar abin da Bature ke kira minor setback ne, tunda na san masu kamfanin Glo din ba za su zauna ba. Kamar mutum ne a ce lokacin biyan kuɗin haya yayi baka biya ba, sai kuma a ce maka an baka wa'adi zuwa lokaci da zaka tashi. To dole ko mutum bai da kuɗi za ga yana ta fafutukar ta yadda zai iya samu kuɗin ya biya. To na san duk yadda za a yi dai za su warware daga baya. Ba zai yiwu a ce a yanzu haka yana nufin cewar kamfanin Glo zai rufe ba. Gaskiya da wahala, dole za su warware a ci gaba da business. Amma ko da a ce abun ya lalace gaba ɗaya, to ina ga kawai abin da ya rage mutane su san cewar za ka iya porting. So kawai lamba kana nan 08054 waye waye da sauransu, sai ka je da ita kamfanin Nine Mobile, kamfanin Airtel, ka ce kana son kai porting. Kana nuna takardunka da shaidun cewar ka kai rajistar lambar, sai ka kawai lambar ka ta dawo network din wannan kamfanin da ka je, sai ka ci gaba da harkokinka.